Kamo sashen Hausa na BBC akan mita 13 da 11 da kuma wasu tashoshin FM na wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Muktar Adam ba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyar Hamas a karan farko ta miƙa gawawwakin wasu 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su a wani ɓangare ne yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa kan dubban 'yan gudun hijirar da suka kwarara zuwa ƙasar Burundi bayan tserewa rikici a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. A Najeriya kuma, jakadan Amurka ne a ƙasar ya musanta zargin cewa hukumar bada agaji ta Amurka USAID ta riƙa bada tallafin kuɗi ga Boko Haram.
I can assure you, have policies and procedures in place to ensure that
Ina mai tabbatar muku cewa duk wasu kuɗaɗen tallafi daga Amurka ko hukumar USAID ba a karkata su zuwa ga ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya irin Boko Haram ba.
Za mu ji cikakken bayani. A jamhuriyar Nijar kuma, taron ƙasa da aka kammala ya ba da shawarar rantsar da shugaban mulkin sojan Nijar Abdulrahman Tchiani a matsayin shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya, sai dai wasu 'yan ƙasar na da wani hange na daban.
Mu wannan ba wannan bane matsalar mu. Matsalar mu, mu kasan mu ta je gaba.
Yau matsalar Nijar na farin magani ne. Na biyu abinci ne.
To za kuma mu je Abuja, inda tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida ya kaddamar da littafin da ya rubuta akan rayuwarsa. Amma kafin nan, bari na haɗa ku da Zulaiha Abubakar don ta karanto mana labaran duniya.
Ayarin motoci ɗauke da akwatunan gawarwakin 'yan Isra'ila huɗu da aka yi garkuwa da su a Gaza ya isa wata cibiyar bincike da ke Tel Aviv don tantancewa. An yi imanin gawarwakin uwa ce da 'ya'yanta biyu da kuma wani tsoho ɗan fafutuka.
Hamas fighters and other armed factions put on.
Wakilin BBC ya ce mayaƙan Hamas da sauran bangarori na mayaka sun sake nuna jarumta wajen miƙa gawarwakin huɗu ga ƙungiyar agaji ta Red Cross, wadda ta nemi a bata gawarwakin cikin sirri. Hamas ta miƙa gawarwakin ne a Khan Yunis kewaye da wasu mutane ɗauke da makamai. Isra'ila ta bayyana cewar za ta tabbatar gawarwakin ne bayan ta kammala bincike. Rahotanni daga Falasɗin sun ce dakarun Isra'ila a birnin Gaza sun harbe wani mutum guda. Duk da sojojin Isra'ila ba su ce komai ba game da wannan ikirari, amma rundunar ta bayyana yadda dakarunta suka buɗe wa Falasɗina wanda suka yi musu barazana wuta a wasu yankunan Gaza. Sojoji sun harbi wani mutum kai tsaye bayan ya ci gaba da bibiyar su duk da gargaɗin da suka yi masa. Akalla fararen hula bakwai da suka hada da mata da yaro ƙarami sun rasa rayukansu a arewa maso yammacin Siriya sakamakon fashewar wasu makamai. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ta Siriya ta ce fashewar ta faru ne sakamakon tashin wasu makamai da aka ajiye kusa da gidan mutanen. Al'amarin ya faru kwana guda bayan wata ƙungiya mai zaman kanta ta gargaɗin cewa kowanne bom 3 cikin 100 da aka bari a Siriya bayan yaƙi zai iya tashi. Sama da mutane 100 ne suka mutu daga irin waɗannan makamai a watan Janairu kawai. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙetare masu ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, wato G20, sun fara taron kwanaki 2 a Afirka ta Kudu ba tare da Amurka ba, wadda ta kaucewa taron. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi watsi da makasudin taron da aka amince a baya bayan gwamnatin Trump ta dakatar da baiwa Afirka ta Kudu agaji biyu bayan wata sabuwar dokar filaye. Shugaba Cyril Ramaphosa ya ce yana son gyara rashin adalcin da aka yi a baya, yayin da shugaba Trump da Elon Musk, wanda aka haifa a Afirka ta Kudu, suka ce an nuna wa farar fata wariya.
The nations of the world look to the G20 for leadership.
Shugaban Afirka ta Kudu ya ce ƙasashen duniya na koyi da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki G20 wajen jagoranci. Za a iya warware ƙalubalen da ke damun mu a yanzu ta hanyar haɗin kai da kuma tattaunawa. Rashin halartar Amurka ya ba China damar neman ƙarin karɓuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan 'yan gudun hijirar da suka tsere Burundi daga rikici a gabashin Congo ya kai 30,000.
Burundi mai fama da matsin tattalin arziki na fuskantar kwararar mutanen da suka rasa mahallansu irinsa na farko a shekaru 25.
10,000 Burundian soldiers deployed in eastern Congo to help fight.
Wakilin BBC ya ce sojojin Burundi 10,000 da aka jibge a gabashin Congo don su taimaka a yaƙi 'yan tawayen da Rwanda ke goyon baya sun janye, yayin da 'yan tawayen ke ƙara dannawa. Dakarun Uganda sun tsallaka arewaci don karɓe ikon wato birnin Duniya. Ana fargabar rikicin zai koma maimaicin yaƙin da ya faru a Congo shekaru 25 da suka gabata, abin da ya haifar da asarar rayuka sakamakon yunwa da kuma barkewar cuta. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniya. Madalla, za mu buɗe rahoton ne daga Gabas ta Tsakiya, inda a karan farko ƙungiyar Hamas ta miƙa gawawwakin 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Hamas ta ce gawawwakin na wata mahaifiya ce Shiri Bibas da 'ya'yanta guda biyu, cikin su har da wani jariri ɗan wata 9. Ta hudun kuma an ce garo wani ɗan fafutukar zaman lafiya ne da ya haura shekara 80. Yanzu dai an kai su Tel Aviv, inda za a yi musu gwajin kimiyya na tantance ainihin ko su wane ne. Aisha Aliyu Jafar na da shi gaban wannan rahoto.
A wannan karan ma Hamas ta gudanar da biki ne wajen miƙa gawarwakin huɗu, sai dai wannan karan a birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza wanda aka lalata. Mayaƙan Hamas da sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun nuna ƙarfinsu a lokacin da ake miƙa akwatin gawarwakin ga ƙungiyar Red Cross, wanda tun da farko ta buƙaci yanayin miƙa gawarwakin ya kasance cikin sirri da mutuntawa. Bayan miƙa gawarwakin ga sojojin Isra'ila, wani limamin Yahudawa na sojin ya yi musu addu'o'i. Isra'ilawa sun jeru cikin yanayin sanyi da ruwan sama a lokacin da ake tafiya da gawarwakin zuwa cibiyar bincike da ke Tel Aviv domin tabbatar da gawarwakin. Waɗannan mutanen sun bayyana dalilansu na zuwa wannan wajen. Ina cikin alhini da baƙin ciki sosai. Babu kalaman da za su bayyana yadda nake ji. Zuciyata ta karaya. A irin wannan rana babu kalaman da za su iya bayyana yadda nake ji. Kawai na ji ba zan iya gudanar da rayuwata ba ta yau da kullum in je wajen aiki. Shi yasa na zo nan. Iya abin da zan iya musu kenan. Shi kuwa wannan cewa yake yi.
We're very sad that it's come to this.
Muna baƙin ciki cewa abin ya kai haka, cewa ana dawo da gawarwaki. Ba ma wani farin ciki, amma mun ɗan samu sauƙi da dawowa da gawarwakin waɗannan mutanen da aka garkuwa da su, yara da jarirai. Kuma muna tunanin sauran da ke raye akwai damar ceto su. Ƙasar baki ɗaya na cikin makoki. Shiri Bibas da ƙananan yaranta biyu sun daɗe da zama alamar da ke nuna wa Isra'ilawa mummunan lamarin da ya faru a ranar 7 ga watan Oktoban 2023 da kuma wahalar da waɗanda aka garkuwa da su ke fuskanta a Gaza. A gefe guda kuma Hamas ta bayyana cewa za ta saki mutane shida da ta yi garkuwa da su da ke raye a ranar Asabar. Ninkin adadin da aka tsara za a saka tun farko.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. Daga rikicin Gabas ta Tsakiya kuma sai abin da ya shafi rikicin Boko Haram a Najeriya, inda jakadan Amurka a Najeriya Richard Mills ya musanta duk wani zargi da ake yi cewa hukumar bada agaji ta Amurka wato USAID ta riƙa bada tallafin kuɗi ga Boko Haram da ma sauran wasu ƙungiyoyin ta'addanci. Jakadan na Amurka ya kuma ce matuƙar aka samu wata tartibiyar shaida ta wani abu mai kama da haka, to a shirye gwamnatin Amurka take ta yi aiki da Najeriya wajen gudanar da bincike. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Jakadan na Amurka a Najeriya dai ya fito fili yana nesanta ƙasarsa da ƙungiyar ta USAID da hannu a duk wani abu mai kama da tallafa a ƙungiyar ta Boko Haram, inda ya ce kamar kullum Amurka na tare da Najeriya wajen yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci, musamman ma Boko Haram. Richard Mills ya bayyana maganar da ake yi cewa USAID na tallafa a ƙungiyar Boko Haram ba gaskiya ce ba, saboda babu wata hujja ta zahiri da ta tabbatar da haka. Kana ya nunar da cewa a duniya Najeriya ba ta da wata ƙawa da ke tare da ita domin tallafa mata fita matsalar tsaro tamkar Amurka.
Let me be clear. There's no friend of Nigeria that has been stronger in its condemnation of the violence of Boko Haram and Boko Haram's contempt for human life than the United States.
Bari in yi muku bayani dalla-dalla.
Babu wata ƙawar Najeriya a duniya da ta yi Allah wadai da babbar murya game da ƙungiyar Boko Haram da ayyukanta na ta'addanci masu alaƙa da kisan mutane kamar Amurka. Tun a shekarar 2013 muka ayyana ƙungiyar Boko Haram a matsayin ta 'yan ta'adda, kuma mun ɗauki matakan daƙile duk wata hanyar da za su iya tura kuɗaɗe zuwa Amurka. Sannan hakan ya ba mu damar kama wasu daga mayakanta da kuma damar haɗa kai da gwamnatin Najeriya domin gudanar da bincike.
To arrest and seize members of Boko Haram and allows us to cooperate in investigations with the Nigerian government.
Kazalika, jakadan na Amurka ya kare kasarsa, inda ya ce Amurka na da tsare-tsare na musamman da take amfani da su wajen gano hanyoyin tallafa wa kungiyoyi da kuɗaɗe, inda kuma sukan daƙile duk wani abu mai nasaba da taimakon kungiyoyi masu tayar da kayar baya a duniya irin Boko Haram.
I can assure you, have policies and procedures in place to ensure that USAID funding, any of our assistance funding, whether it comes from USAID, the Department of Defense, the State Department, is not diverted.
Ina mai tabbatar muku cewa muna da muhimman tsare-tsare da muke amfani da su wajen tabbatar da duk wasu kuɗaɗen tallafi daga Amurka ko hukumar bayar da agaji ta USAID ko hukumar tsaro ta Amurka ba a karkata su zuwa ga kungiyoyi masu tayar da kayar baya irin Boko Haram ba. Kuma ban ga wata shaidar da ta tabbatar da wani abu mai kama da haka ba. Kuma da zarar an nuna mana wata shaida cewa an karkata wani tallafi ga wannan ƙungiya ta Boko Haram, to a shirye muke domin haɗa kai da hukumomin Najeriya a gudanar da bincike.
Funding was being diverted to Boko Haram, we would immediately investigate along with our Nigerian partners.
Wannan martani na Amurka na zuwa ne daidai lokacin dan majalisar dattawan Najeriya Sanata Ali Ndume daga jihar Borno ya gabatar da kuduri game da zargin, inda take majalisar dattawan Najeriya ta gayyaci mai ba shugaban ƙasar shawara kan lamurin tsaro Mallam Nuhu Ribadu da manyan hafsoshin tsaro na ƙasa da ma babban daraktan hukumar leƙen asirin ƙasar domin su amsa tambayoyi kan zargin da ake yi wa USAID. A wannan watan na Fabrairu da ne wani dan majalisar Amurka na jam'iyya mai mulki ta Republican Mr. Scott Perry ya zargi cewa kuɗaɗen tallafin da ake baiwa ƙungiyar ta USAID na zurarewa ne zuwa ga ƙungiyar Boko Haram da takwarorinta, inda suke amfani da su wajen sayan makamai da ɗaukar nauyin sauran ayyukan ta'addanci a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To akan wannan batu dai ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne hukumomi a Amurka suka ce za su gudanar da bincike kan zargin cewa hukumar bayar da agaji ta USAID ta taimaka wa ƙungiyoyin ta'addanci ciki har da Boko Haram. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta gudanar da nata binciken kan wannan zargi.
Ya kamata mu 'yan Najeriya da abun ya safa mu sa ido, ba ƙaramin barna Boko Haram suka yi mana ko kuma suna yi mana ba.
Ya kuke ganin wannan dambarwar?
Wannan abu ne mai tayar da hankali wanda ya cancanci ma majalisa na tsaro na ƙasa, wato National Security Council, ta kira zama.
Ko wannan zargi zai shafi yaƙin da ake yi da ƙungiyoyin ta'addanci kamar su Boko Haram? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To gobe Juma'a ne dai a da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar wannan shiri zai zo muku. A yau ne aka gudanar da bikin ƙaddamar da littafi kan tarihin rayuwar tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, da ya rubuta da kansa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu da sauran tsoffin shugabannin ƙasar da ma na ƙasashe masu makwabtaka da sauran masu faɗa a jini a Najeriya duk suka halarci birnin Abuja inda ake taron ƙaddamar da littafin. Wato inda aka yi taron ƙaddamar da littafin. Abokin aiki na Usman Minjibir na bibiyar wani da aka toya a bikin, kuma ina tare da shi kai tsaye a nan ɗakin shirye-shiryenmu. Usman, menene ƙarin bayani game da wannan taro?
To Muktar, kamar yadda ka faɗa, lalle an toya wato waina kuma tuya curi da girma, domin wannan taro ne irin ka ce na sai irin mai faɗa a ji, taro ne irin wanda a turanci ake cewa who is who, wato sai wanda ya isa.
Manyan jigajigai.
domin Dukkanin tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya na soja da na farar hula suna wurin wannan wuri, in ka cire watakila shugaba Muhammadu Buhari wanda aka wakilta, kama daga General Gowon, Chief Olusegun Obasanjo, Abdulsalam Abubakar, ka zo kan batun na farar hula su Jonathan, su in banda Yar'Adua da shi ma bi da rai, da mataimakan su, dama ba a maganar ministoci da gwamnoni da hanshakan 'yan kasuwa irin su Dangote, su Abdulsamad wanda shine ma ya kaddamar da wato littafin.
Gaggan dai 'yan ƙasa haka.
Gaggan masu mulki da masu sarauta da masu da attajirai.
To kamar mai littafin ya kunsa?
To wannan littafi dai mai wato warka Fiye da 400 ya ƙunshi tarihi ne na rayuwar shi tsohon shugaban Najeriya, wato Janar Muhammad Ibrahim Badamasi Babangida, tun daga rayuwarsa ta yarinta lokacin da ya fara a wato yana maraya, har zuwa rayuwarsa ta ɗan makaranta, ta shiga aikin soja, har ya zamo shugaban ƙasa. Wanda kuma a cikin littafin, kamar yadda shi wanda ya bibiyi littafin, wato tsohon mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo, ya nuna cewar a cikin wannan littafi akwai inda ya bayani yadda wato aka yi ta yin juyin mulki, yadda aka yi masa, yadda shi ma yadda irin rawar da ya taka shi karan kansa.
Na'am. To ya batun kuɗaɗen da aka tara na ƙaddamar da wannan littafi?
Lallai an tara kuɗaɗe manya-manya, domin shi wanda ya ƙaddamar da littafin, wato Abdulsamad Isyaku Rabiu mai kamfanin BUA, ya ba da naira na guga wuri wuri na guga wuri har naira biliyan 5, inda shi kuma ɗaya abokin ƙaddamarwar, wato Janar Theophilus Danjuma, ya ba da biliyan 3. To amma kuma akwai hanshakin ɗan kasuwan Najeriya Dangote, wanda daga baya zo bayar ya ba da naira biliyan 8, saboda ginin da za a yi na wato bayan ƙaddamar da littafin akwai ginin ɗakin karatu da za a yi na library. To a
wannan za a sa sunan shi Janar
Ibrahim Badamasi Babangida. To a wannan ginin ya bada, saboda ginin zai ɗauki kamar shekaru 4, to a duk shekara ya ce zai bada naira biliyan 2, kuma idan ginin ya dakata daga nan to zai ci gaba da bada naira biliyan 2 a duk shekara guda kenan. Wani abu da ban faɗa ba shine shi wannan littafi, wani abu da ya fi fitowa fili shine amincewa da shi tsohon shugaban Najeriya yayi, Ibrahim Badamasi Babangida, cewar wato zaɓen da ya rushe na June 12 ya amince cewar wato Chief Moshood Abiola shi ya lashe zaɓen nan da ƙuri'a fiye da miliyan 8 akan Tabashir Usman Tofa na jam'iyyar NRC da ya samu miliyan 5 da wani abu.
1993 Lallai an ji bayanai a wannan gagarumin.
Dan har ya ce ma yana ɗaya daga cikin abin da ya da na sani a rayuwarsa rushe wannan zaɓe.
To madalla, Usman Minjibir kenan. A shirin yanzu ƙarfe 3 wato da minti 15 agogon Najeriya da Nijar. Shirin rana na zuwar muku daga nan sashen Hausa na BBC. Idan kuka je shafinmu na intanet, muna kawo muku shafin kai tsaye kunshe da rahotanni daga sassan duniya. To gaba a cikin shirin zamu je Kamaru, inda hukumomi suka fara dambarwa da 'yan adawa akan yunkurin suna gudanar da gangami gabanin zaɓen shugaban ƙasar mai zuwa. Yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda aka kawo ƙarshen taron tattaunawa na ƙasar wanda ya ba da shawarar samar da wa'adin riƙon ƙwarya na tsawon shekara 5 da nufin tabbatar da zaman lafiya a faɗin ƙasar. Wakilai sun ce riƙon ƙwaryar zai kuma yi daidai da ajandar ƙungiyar ƙawance ta ƙasashen Sahel IAS. Taron ya kuma ce ya kamata a baiwa shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani mukamin shugaban ƙasa tare da rantsar da shi akan mulki. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Taron na ƙasa ya buƙaci samar da wani gagarumin sauyi da wasu gyare-gyare kan harkokin siyasar ƙasar. Daga cikin shawarwarin da aka gabatar, muhimmi daga ciki shine batun tsawaita riƙon ƙwarya zuwa shekaru 5 da za a iya sabuntawa. Lamarin da zai ba da damar yin bankwana da wancan tsari na gajerun wa'adin riƙon ƙwarya da aka saba yi a ƙasar bisa ga al'ada. Ta haka ne shugaban majalisar CNSP zai sha rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasa kuma shugaban jamhuriya, duk da ba zaɓaɓɓe ba ne, da ma ƙara mashi gala domin ya zama janar mai tarmamuwa 5. Daga cikin muhimman shawarwarin da taron ya bayar kuma akwai samar da wani kundi a matsayin